Sai dai an tashi yanzu a yi musabaka kan tunda ana son a je a ce an iya wannan, sai a ce abin. Na ce yanzu a musabaka, kada wani ya yi tsammanin na ce musabaka haramun ce, ba ni cikin masu cewa haramun ce. Ba ni ciki. An fahimci wannan sosai? Amma in har za ka yi don a ce ka iya, ba don ka iya ba, a'a, don dai a ce ka iya, to shine matsala. Amma in ka yi don ka iya, ba wani abu. Ba karatu ne ba? Me za a karanta? Ba wasila ba ce? Wata wasila da za a yi don iya karatu ai ba laifi ba ne. A ce a saga wani sauti haka don a karanta sauti ya hito da kyau, ba laifi ba ne, wasila ce. Illa dai shi ƙur'anin gaya shi ba zai canja ba. Ina fatan muna tare sosai, ana fahimta? A wai a ce wai mai musabaka wai in bai saboda Allah ba kaza kaza. To yanzu wanga karatun da nake shi ma in bai saboda Allah ba, shi ma duk haka nan. Kai ma da ke cewa ba saboda Allah yake musabaka ba, kai ma in ba saboda Allah kake ba, kai ma haka nan ne. In kana yi don a ce kai jarumi ne baka tsoron kowa don kaza kaza kaza, kai ma. Ai wasu sahabbai radiyallahu ta'ala anhum suka samu manzon Allah suka ce, ya rasulullahi, ga tambaya, mutum ne yayi yaki don a ce mai jarumi, da wanda yayi yaki don fashe fushi na wani abu da ya faru can da aka yi mishi, da wanda yayi yaki don kaza kaza, cikin su fi sabilillahi? Annabi bai ce duka ba fi sabilillahi ba ne, sai ya yi musu wani abu da ake ce mami uslubul Hakim, talaqqi al-mukhatab bi ghairi ma yataraqqabu. Talaqqi al-mukhatab, wannan gidan ilmul badi'i ne na balaga. Talaqqi al-mukhatab bi ghairi ma yataraqqabu, wato ka faɗa ma mai magana sabanin abin da yake saurare. Shin da wanda ya yaƙi don a ce mai jarumi, da wanda ya yi saboda mi, don fashe fushi na wani laifi da aka yi musu canda yana na haƙe ya ce sai ya rama, da wanda ya yi don riya, shin cikin su fi sabilillahi ya rasulullahi? Cikin su duk babu wanda ya fi sabilillahi, amma annabi bai ce musu haka ba. Sai ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, wanda duk yayi don kalma Allah ta kasance ita ce madaukakiya, fa huwa fi sabilillahi. An gama. Ya kamata mutum na iya ganewa. Bai ce mai kaza ɗin nan ba, a sai ya kauce musu duka. Yace wanda duk yayi litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wannan ana ce mishi mai uslubul Hakim. Mutum ya zo tambaya yanzu kamar mai hadithin nan da Al-Hafiz Ibn Hajar ya tsamo cikin Sunan al-Arba'a da al-Musannaf na Ibn Abi Shayba da abin nan na Shafi'i da Sahih al-Muntaqa ibn al-Jarud da Mustadrak na al-Imam al-Hakim. Wannan Abdullahi al-Mudliji al-Arki al-Mallah, ba shine hadisin farko ba, hadisi an Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu qala, man mutum al-Arki al-Mallah ya ce mi, ya Rasulullahi, kunna narkabul bahra, mun kasance muna hawan teku, bi ma'ana muna yaki cikin teku, mu mallahuna ne, mu sarkawa ne, aikin mu cikin ruwa ko da wani lokaci. Wa nahmilu ma'ana qalilan min alma, muna ɗaukar wani ɗan kankanan abu na ruwa, saboda ruwan teku zatsi gare su, kamar gishiri suke, ba su shan ruwa. To sai yanzu in za su yi aiki dole sai sun samu ruwa cikin gora gyanɗama su sa su tai da shi. Sai ya ce to ya Rasulullahi, fa in tawadda'na bihi atashna, atashna, atisha, idan muka yi arwalla da shi sai mu ji kishirwa. In mun yi arwalla da shi ba mu da ruwan sha, kishi zai kama. Shin muna arwalla da ruwan tekun nan masu tsatsin gishiri? Kaga su sun yi shekaru fa aikin su kenan. Ya kamata su yi bincike, shin kihin ga da muka kamawa cikin ruwa ba mu yankewa da kadoji da su dorina, wani lokaci kafin ka yanke su ma sun mutu, shin wai ko ana cin su? Tun da su abincin da tuwahin da auren da komai duk da shi ake yi. Shi ya kamata su yi tambaya tun ba yau ba. Sai ya zamba tun arwalla da ruwan ne suke tambaya. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake shi ya fi kowa sanin tsari, sai ya ce musu huwa ɗahuru ma'u, ai shi ruwan shi masu tsarki ne, masu tsarkakewa. Alhillu maitatuhu, Kuma mushen dabbar ruwa halal ne. Sai ya ƙara musu tambayoyi da yawa, ya ƙara musu wani abin da ba su ma ba tambaya ba. Bai ce eh ana arwalla da shi ba, sai ce huwa tahuru ma'u alhillu maitatu. Kun ji da ya basuwa? Wato ƙwarewa cikin magana da sanin yadda za ka tarbo mutane da wani iri shi ne. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zo suna tambayar shi sallallahu alaihi wasallam, wai me za su ciyar? Tunda an ce su ciyar, me za su ciyar? Nan wurin da Allah ya tashi ba su amsa, sai ya ba su amsa biyu. Sai ya ce qul ma wa yas'alunaka ma za yunfiqun qul al-af. Aka ce abin da ya saura, ba ka ci ka rage ba, ba suwa. Sai kuma ga wani wata tambaya kuma mai wa za su ciyar? Allah ce qul ma anfaqatum min khairin falil walidaini. Ko abin da ya saura alkhairi za a ciyar, kuma in za a ciyar kuma iyaye za a ciyar, sana a shigo da wala qarabi. Ko ba haka ba? Ba a ce gero, me za mu ta ce gero, sai ce ma anfaqatum min khairin falil walidaini. Aka hada musu iyaye za a ciyar, amma kuma alkhairi ake ciyarwa da shi. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun. Ana fahimtar wannan sosai? Wannan sigogi ne na wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk kun karanta cikin Riyadu. Suna cin abinci da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce wa kanat yadi tatishu fi sahfa, hannu ta wannan tana zagaye cikin akushi, in ya saro nan ya saro nan, ya ɗebo nan ya ɗebo can. Ana fahimta? Annabi na son ya koya mai wanda zai ci, bai ce kai ci gaban ka ba, irin yadda mutanen mu yi, dan karan mai sauran hannu kaza kaza kaza. A na ai mai gida shi an haiko shi ne rahama. Da Annabi ya tashi ya mai magana sai ya ce ya gulam, kai yaro, ka rinka ci da hannunka na dama, kuma ka rinka cewa bismillah in za ka ci, in za ka fara ci ka ce bismillah, kuma ka ci da hannunka na dama, sannan ka ci abin da a kusa kusa gare ka. Sai can ƙarshe ya shigo mai da wannan magana, bai ce kai ci gabanka ɗan karen shi ɗani, bai yi mai hakan, saboda hikima irin ta Annabi Muhammad. To duk haka addinin yake cikin sauƙi, ba sai ka wahala ba, babu wahala ciki. Inna dina yusrun yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunaffiru. Ana son mutum ya san irin yadda yake magana. An gane? A cikin dattijawan mu yan siyasa mu na Najeriya akwai wani dattijo ya rasu, in yana magana sannu sannu yake magana, sai ce idan aka ko ina bai shiga sai ya san me zai faɗi. Ba kun ka san yana irin wani. Allah ya rahamshe shi, Alhaji Adamu Ciro. Ka saurari duk hirar da shi zaka yana magana, duk inda ya gaba ko ne sai ya dan tsaya ya sheda ya ga ina sai ya shiga, in ya abin nan sannan sai ya shiga. Amma ni na ce kaza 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 kaza, kana yi sai a hito a ce ai ga abin da kace kwanaki kaza kaza, kace kaza kace kaza. Ina fatan muna tare sosai. Baka gane mai tun kada warwara irin haka na cikin maganganun shi ba. Haka yake faɗa cewa lokacin da a 19 a yawwa abin nan bai ya dahi zurbabi yana nan yana leƙe don ya samu damar sakewa. Ko ba an ce ko da Hausa yara ko wani yaro ana ce mai sake ta ba, wanda kauɗi gare shi sosai, Allah ya ba shi hikima. Wannan wajen tatsuniyoyi ne. Wai wani mutum sa ne ya ɓace, babbansa, baban sake ta ya gasa ya kama ya yi neman mai shi bai gani ba, nan sai ya yanke shi. Nan gida sun ka tara nama an ka shanya ya bushe an kai ta amfani da shi. Sai da an ka cinye ran nan, sai mai sa ya biyo ta nahiyoyin yana bincike. Ko da ya biyo yaran suna wasa nan ƙofar gidan su sake ta. Shi uban yana cikin gida yana wanka daura da su, amma yana ciki yana jin suna wasa, amma shi wanka yake yi. Bawan Allah mai sa ya zo ya ce kai yara, da Allah cigiya nake yi, sa na ya ɓace, an ka ce an gane shi wani lokaci na hiyoyin ga, to shine na zo yana tambaya ko Allah ya sa kuna da labarin an gane shi.
Sai sake ta ya ce jana, ya ce eh jane. Ƙahonin shi ya suke lankwashe suke ko? Sai uban ya jiza yaron zai faɗi. Sai ce kai sake ta, menene yake faruwa? Sai ce a wani mutum ne ya ce wai mun canye mai sa. Sai ya ce wallahi ni ba haka na ce ba mai gida, tambayar su ne na kai. Sai ya ce a to ai ba komi, to Allah ya sauka. Wai wurin tatsuniya ne ake faɗa ma yara don su san irin maganar da za su faɗi. Maimakon a zo musu ita ilmance, sai dai a ƙirƙiro musu wannan kisa ta sake ta. Ai daji ka san wannan kisa. Sai Allah ya tafa. To ala kulli halin dai Allah ya taimake mu insha Allah, da Qur'ani da hadisi da wayannan littattafai na fiqh da sauran littattafai, littattafan mu ne. Tamyizi ake yi, malami kake samu sai ya tace ma. Malamin da bai son ya yabi kanshi, yabon kai ya ku jama'a kashe malami yake. Ka yaba kanka da imani ko da kirki, kashe ka yake yi, zai hana ka motsi. To ina yaban kai yanzu yadda al'amarin ga ya caɓe, ga kanan kullum sai ka yi laihi kaza. Ina samu ai kawai dai kan mu fatar dai mu dan samu kawai a dan tura da mu ma, ko da bin nan bodi ka hau ka samu shiga dai cikin gaba ba. Eh, masu sun hau ƙananan motoci da jifa-jifai, wasu ma sun hau jirgin sama. A kori kura ta ƙare, yanzu motocin kaya ne. To ka yadda ko saman waga ka hau ka dai samu ka wuce, shine muke yanzu, shi a zamanin mu yanzu. Allah ya taimaka. Amma ba wani yabo yanzu mutum ya ce shi an na kwarewa na ba na kware ba ne, kaza kaza kaza. Ai gaskiya bayyana za ta. Tambaya ci gaba, shirya.
Ala ga ta nan aka ce wala tu'ti shaytana Min ashabina hal da ma yana zama maf'uli?
Eh. Yana iya zama